Misali, waɗansu suka ce ai an taɓa yi ma a Sierra Leone, aka dawo da President Tejan Kabbah. Wai wannan gaskiya ne. Ni Hamza Al-Mustapha nan da kake gani, akwai manyan soja, akwai wanda yake shine babban shugaban soja a Najeriya, sannan ya zama shugaban ƙasa bayan mutuwar Janar Abacha, da wanda suka ke shugabannin sojan sama da na ƙasa da na ruwa, duka a tare a ofishina kwanan mu 15 muka dawo da Tejan Kabbah. Amma ni ne mai zuriya. Amma dalilan dawo da Tejan Kabbah da abin da ke faruwa a Nijar a yanzu ya bambanta. Shi yasa sai da muka tsaya muka yi nazari, muka yi maganganu da su. Ni nake magana da wannan yaron shi Koroma wanda ya karɓi mulki a wannan lokacin. To Allah ya hore mana shugaban yan ambassadors su duk a ofishina suke kwana, har Allah ya sa da hankali da basira da hikima da sanin tarihin aka zo aka yi. Baka cewa ina diplomasiyya kuma ka zo kana gaba gadi, kuma kana ba da umarni tamkar ta soja, kana kushewa sojan kuma kana aiki irin na sojan. Shi soja in ka ja shi ma zai ja. To ana hikima ne sai a yi magana, in kuma da dama ta a yi magana za a iya kawo a yi sulhu na komai. In kuma ka zo ka ce da ƙarfi da yaji za ka nuna, to dole ka kama hanyar a yi tashi hankali. Shi yasa wanda suke saka sai dai yawo gaba ɗayanta, in ma na musu laifi ne Allah ba su haƙuri, amma ni na faɗa wanda suke bayan sai dai yawo suke amfanuwa da arzikin da ke Nijar, kuma su suka kulla kuma suke son fitina a Najeriya ba tun yanzu ba. Na san ka sa jin cewa ana son Najeriya ko waɗansu ƙasashe su ce ai nan da shekara kaza Najeriya za ta rabe. To har yau har gobe, yau fiye da shekara 40 wannan abin da suke ta furta bai zo ba. Duk kuma ba don fa wani abu bane, don wannan ma'adanan ne, da gold da zinare da uranium ɗin makamantansu, da azurfa da diamond da sauransu da duwatsu da Allah ya bamu, wanda su ba su da shi. Mu maimakon mu zo mu zauna mu yi karatun ta nutsu, mu duba Allah mu ce Allah Ubangiji wannan abu kaza da ka bamu, to yanzu mu ma hankali ya zo gare mu da dole dole duniya a san cewa muna da natsuwa, muna da hankali, kuma za a iya yarda da mu cewa mu ma mutane ne, kuma Allah ya ba mu ƙasa za mu yi amfani da shi da sauran ƙasashen duniya. Mu nemo mu ƙasashen mu kuɗi, mu fitar da mutanenmu daga zama na kamar rabin dabbobi cikin azaba da wahala. Duk wanda kaga ya zama shugaba amma bai tunanin talaka ta wannan fuskar, ba abin yarda ba ne.
To masu sauraro, da wannan ne za mu tafi hutun rabin lokaci. Shirin Kaga Tsara Kaga ne ke zo muku daga nan gidan Rediyon Vision FM tare da Mejo Hamza Al-Mustapha. Shirin da ni Muhammad Isiyaka Usman na shirya nake kuma gabatar muku da shi. Masu sauraro, barkanmu da dawowa. Shirin Kaga Tsara Kaka ne ke zo muku daga nan gidan Rediyon Vision FM. Bakon namu a yau shine Mejo Hamza Al-Mustapha, dan siyasa sannan kuma masani a fuskar tsaro. To Mejo, idan na fahimce ka ranka ya daɗe, wato kusan kamar kana ce mun wato cewa su ƙasashen yamma ɗin nan ba su damu da kasancewa ka shugaba zaɓaɓɓe a ɓangaren dimokuraɗiyya ko kuma a'a shugaban mulkin soja da ya hamɓarar da gwamnati ba, matuƙar za su samu biyan buƙatar su wajen cire waɗannan abubuwa na mabunkura ƙasa su ci gaba da raya ƙasashen su kenan misali.
Wato ba wai na ci zarafin wani ba ne. Idan ƙasashen turawan nan suka yi yarjejeniya da biri, in muka ɗora ka a nan za ka ci zalin mutanen nan, ka bari mu sace abin da suke da shi. In birin nan ya amince, in kuma mutanen sun yarda birin ya zauna, to lalle lalle ina gaya maka za su iya su naɗa biri. Haka suke gani, suna ganin kuɗinsu da ƙarfin sojan da suke da shi da ƙarfin alamu hikimominsu na cin zali da sunan diplomasiya shine yake ba su ƙarfin ciwo Afirka mutunci. Abin da nake faɗa a nan a yi shine tunani, zurfin hankali. Iyayenmu da suke Nijar su ne iyayenmu a nan. Babu wani abu in banda lokacin da aka zo aka ja layin rabawa. Na san wani lokaci da Ba'are Mai Nasara ya zo, Nijar tana cikin wahala. Ni na tuƙa shi ne da Janar Abacha muka je wurare. Wannan maganin abin da ke damun Nijar, Abacha haka aka yi aka koma don tallafa wa Nijar. Kuma na san kullun Najeriya a tallafawa ake. Har ma na kan ji Ba'are, Allah ji kanshi da rahama, yakan ce Janar Abacha, babban yaya na dawo fa.
Dole mu zo kuma mu sake duba waɗansu abubuwan sun taso. To haka ake tafa da Nijar. Shi yasa wanda bai san tarihin ba, kuma bai san yadda ake ba, bai san yadda ake zauna lafiya ba, sai su ce a watakila haka ake yi, su sai su gwada tasu. Ka san mu a wannan lokacin babu turan da ya isa ya ce ga abin da za ku yi na musgunawa wani ko dabba ce ta wata ƙasa, ballantana a ce mutane, ballantana a ce ƙasa guda ɗaya. Shi yasa kaga Janaba ce bakin suna a idanunsu, saboda bai yarda ba a cuci wani. Shi yasa kaga bayan mutuwarsa suna zage-zage da yawa. Ko gurin marigayi Gaddafi, maganganun da na je na je na gani na sani, shugabannin ƙasashe suna nan lokacin da nima nake yawan zuwa wuraren, na san tallafi da aka yi wa ƙasashe. Rabin Gaddafi fa yana Nijar. Yan uwan su irin kaman General Sheikh Yusuf Dibri duk suna Nijar, yan uwan mamansa, yan uwan babansa duka, amma a Libya yake. Yan uwan su kuma Yusuf Dibri, mamansa ma, maman Yusuf Dibri kakata ce. Ka duba haka, to ya za a yi ka raba ni da tushen mu haka? Shi yasa in aka tsaya aka duba maganar fushi, maganar ɗaukan diplomasiya da fushi kuskure ne, kuma baya cikin ma ƙa'idojin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi.
To yanzu misali ba wanda yake fatan yaƙi misali, sannan ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ta sha alwashin cewa a 'yan kwanakin nan idan wato shugabannin mulkin sojan nan na Nijar ba su miƙa mulkin nan ba, za ta shiga da ƙarfin tuwo. Misali in aka riga aka shiga ɗin nan, kusan abubuwa ne da yawa za su faru wanda za su canza wato ainihin zamantakewa da al'adu da abin da mutane, sannan kuma kusan zirin arewacin Najeriya gaba ɗaya, jihohin da suka iyaka da ita wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, kusan za su ɗanɗana kuɗarsu. A matsayinka na masanin tsaro sannan kuma tsohon soja, ya kake jin abin zai shafi wato tsarin siyasa a Najeriya, tunda yanzu shugaban da yake jagorantar Najeriya daga kudu maso yammacin ƙasar nan ya zo, ba ma ɗan arewa ba ne?
Alarai ne, in dai har aka yi kuskure suka ce hakan za a yi, kowa sai ya rena kansa, kuma ba lalle ba ne wanda suke mulkin su ɗore, saboda idan aka yi fushi, kuma komai ake yin shi cikin fushi babu lissafi, duk gidan kama zai da wuta. Mutane ne suke zaune a gidan bunu kuma suke wasa da kananzir da ashana. Wannan ne nake gaya maka. Su wanda ka ga ƙasan wajen nan sai tilas sun tilasta su ana haka, abin da suke cikin gaggawan nan da magana da zafi bai shafi diplomasiya ba. Ni ɗan siyasa ne, ina so demokuraɗiyya irin tamu wacce ta yi daidai da al'adunmu da mutanenmu, wanda zai kawar da cutar mutane da cin zalin mutane da amfani da dukiyarsu. Ni fata na irin wannan demokuraɗiyya nake so, amma ga irin wacce muke so, kuma kowace ƙasa tana irin nata demokuraɗiyya. To ni dai ana so demokuraɗiyya ta ɗore sai da hankali da bin dokoki.